Wani malami ya yi kaca-kaca da Hadiza Gabon. Ƙaramin yaro ya kashe ɗan ɗan sanda a Bauchi. Wani malami ya fito ya yi kaca-kaca da jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon. Kuma shi wannan matashin malami ɗalibi ne shi a gurin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda dama shi tuntuni kowa ya sani baya wa 'yan Kannywood da daɗi, wato ya sha ɗauko su ɗaya bayan ɗaya yana musu wankin babban bargo. Ita dai Hadiza Gabon, kamar yadda kowa ya sani, akwai shirin da take gabatarwa wanda take gayyato jarumai, mawaƙa, 'yan siyasa, malamai da dai sauransu, inda kowa idan ta gayyato shi take tattaunawa da shi akan ɓangarensa. A cikin shirin ne kuma wata rana, ko kuma a ce kwanakin baya, sai Gabon ta gayyato fitaccen malamin addinin Sheikh Ibrahim Khalil, inda suka tattauna akan abubuwan da suka shafi siyasarsa. Kasancewar a zaɓen da ya gabata ma na gwamna ya fito takarar gwamna a jihar Kano. Sannan Gabon ta tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi ɓangaren malanta, wanda akan wannan ma sai da wasu malamai suka fito suka tai masa raddi akan abubuwan da ya faɗa a shirin, wanda su suke ganin abin da malamin ya faɗa kwata-kwata ba daidai ba ne, ba kuma gaskiya ba ne. A cikin shirin, Sheikh Ibrahim Khalil ya nuna goyon bayansa 100% akan harkar fina-finai, inda ya ce fim halak ne kuma fim abu ne mai kyau, sana'a ce mai kyau. Idan aka ce fim ba shi da kyau, to ba wai ana nufin fim ba kacokan, sai dai idan an yi wani abu ne mara kyau a cikin fim ɗin. To wannan abin da aka yi mara kyau shi ne babu kyau, amma ba wai fim ɗin ba. Shi fim a karan kansa abu ne mai kyau, in ji Sheikh Ibrahim Khalil. To a lokacin da Gabon ta gayyato Sheikh Ibrahim Khalil, sai ta saka hijabi a jikinta, saɓanin yadda take yi a baya idan za ta gayyato 'yan fina-finai. To akan wannan ne ɗalibin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya fito ya kace-kace da Gabon, ya yi mata wankin tatas. Kafin mu ɗora, ga abin da ya ce akan jarumar.
Haram, kowa cin haram yake yi. Misali yanzu ku duba wayannan matasa, wai mutum ne yake comedy, wai kuma sana'a ce. Mutum ne yake waƙa, wai kuma sana'a ce. Mace ce take rawa a waƙa, wai kuma sana'a ce. Mace take fim, wai kuma me, wai kuma sana'a ne. Ba wanne fi bala'i ba, malamai ne kuma suke halatta musu fim ɗin. Shi yasa kar ka yadda ka zagi Ahmad Gumi shi kadai, na shi ta fito fili. Su ma malaman suna nan suna kira mutane zuwa kafirci, suna kira mutane zuwa sabon Allah. Wata yar fim ne fa tana da gidan TV, ta gayyace wani malami. Da ta zo gayyata malama, in za ta gayyace 'yan uwanta 'yan iska, me take yi? Ba ta sa hijabi. Sai me? Ta fito ga ita, sai ta fito tsirara, haka take yi. Wa amma kuma ta gayyace wannan malamin ya bata fatawa akan fim, wai sai ta sa hijabi. To in kina da hankali, kina buƙatar wani fatawa? A ƴan uwanki yan iska za su zo wajen ki, kin me? Ba ki sa hijabi ba, kin fito tsiraran ki. Yanzu kuma zai kira malam ya zo ya miki fatawa, kuma kin sa hijabi har ƙasa. To in kina da hankali, fatawan ya ishe ki ko?
Idan za ku tunawa, a baya an sha wata hatsaniya tsakanin Ali Nuhu da Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda kuma shi ne malamin wannan matashin malamin. Wanda idan za ku tunawa, a lokacin Ali Nuhu ya hau wata waƙa ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ake cewa wa zai baka bayan annabi, ka cece ni ya annabi. To akan wannan waƙa sai Sheikh Idris ya fito ya magana cewa ba a neman taimakon kowa in ba Allah ba, wato har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a neman taimakonsa. Inda Sheikh Idris ya ƙara da cewa duk abubuwan da Allah ne kaɗai ke da ikon aikata su, to ba a neman taimakon annabi a kansu sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin su kashewa da rayawa da azurtawa da ba da lafiya da dai sauransu. To yanzu dai shi ma wannan ɗalibi na Sheikh Idris ya sake sauka akan Ali Nuhu, kamar yadda malaminsa ya yi akan Ali Nuhu.
Ku duba yanzu rashin hankali da aka yi a satin nan, wai Ali Nuhu aka ɗauka aka bashi mai wani mutsami a Abuja. Ku je ku ga da suka tafi duka karuwai, ku je ku gani. To yanzu wa'annan fa su kowace budurwa, matanka da yarka fa, yarka da kake tunanin kai malami ne, to yanzu yarka tunanin burin ta me? Ta tafi irin wannan wajen. Shi yasa yanzu mata ba sa son aure. Idan mace ta yi aure sau ɗaya kuma ba ce na biyu ba. Yanzu abin da muke ciki kenan. Sun ce aure mai takura ne. Wa ya samu wannan tunanin? Wa'annan matsiyatan suka samu wannan tunanin. Suka ce 'ya'ya ba naka ba, kuma mata ba su zaman gida ba.
Bugu da ƙari, akwai wata waƙa ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ado Gwanja ya yi, wadda har ma fitaccen malamin Tijjaniya Sheikh Nazifi Alkarmawi Ya fito yana cewa duk wasu laifuka da saɓo da Ado Gwanja ya yi a waƙoƙinsa na baya, to wannan waƙa guda ɗaya da ya ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ta wanke su. Wanda Sheikh Alkarmawi shine malamin da ya fito ya taɓa cewa duk wanda ya ci abinci a gurin Maulidi to an yafe masa zunubansa. Ga dai shi ma yanda wannan malami ya sauka a kansa shi da Ado Gwanja.
Yanzu ba Ado Gwanja ya yi waƙa na banzan nan ba, ubar da su wane ne da su wane ne, Hizba ta ce a kamo sa sai ya gudu. Da ya tashi da shi ya ji ya rubuto waƙan bege ne ya dawo. Yana da yi waƙan begen nan ya sake waƙan bege, sai ga wani ɗan iskan malamin nan, me sunan shi? Wanda ya ce in ka ji kanshin shinkafa maulidi ai ya fi maka zunubanka. Kaga wannan ya kuma aukaci wannan. Da wani ya kamata su kai shi wala ajiye shi. Wai sai fito yana cewa wai Ado Gwanja yi waƙa dai mara kyau. To amma yanzu ba ya yaba manzon Allah ba, wai an yafe masa. Ba wanda suke halaka yan Hausa bi irin tsinanin malaman bid'an nan. Eh mana, za ta yi ce iskancinta, sai ta zo sayyada wace ce Sadiya kowa ta sa ta a cikin baiti sai su dan rera an yayyafe an wuce kenan. Haka suke ɗauka. Wallahi haka suke. To kun ga idan in wa'annan suna zo na fa ba za mu samu sauƙi ba. So da duk lokacin da kai karatu suna ganin wayancan ga fararen gemu, ga mabiya, ga kaza, suna faɗan akasin naka. To in ba Allah ya kiyaye mutum sai ga mutum ya kasa ɗaukan gaskiya.
To daga ƙarshe dai wannan malami ɗalibin Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya fito ya yi mai kacokan ko kuma a ce ɗungurungum, inda yake cewa shehunan Tijjaniya da ake ji da su waɗanda ma babu kamar su a Tijjaniyar, wato Sheikh Ahmad Tijjani da Sheikh Ibrahim Inyas. Wannan matashin malami ya ce dukkansu ba musulmai ba ne, kafirai ne, sannan kuma ba su da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci. Tabɗijan, babbar magana.
Da Inyasi ba musulmai ba ne, kuma ba su da alaƙa da addinin Musulunci. Sai da haka wannan shine ya kamata kowane ahalu sunna ya sa a ransa. Kuma su kan dan bidiya ko cin mutunci dan bidiya ba zai sa mu janye ba. Shi yasa ya kamata ma mutane su gane kafir Inyasi kafiri ne, Tijjani kafiri ne. Amma abun ba ihu ba ne, ba zagi ba ne. In ma kai zagi kai aikin banza. Mu da tun da muka fara neman ilimi muke shan zagi, kuma mun san da zagin za mu tafi kabari. To ka bata lokacinka. Magana ce ta ilimi. Me yasa muka ce Tijjani kafiri ne, Inyasi kafiri ne? Kuma kun san dalili. Ai yanzu suna kiran dan anti kafiri, suna cewa dan ba ta tare da shi. To me dan anti ya faɗa wanda Tijjani bai faɗa ba? Dan anti fa ya ce haƙiƙa, Tijjani ya ce haƙiƙa. Dan anti ya ce komai Allah ne, Tijjani ya ce komai Allah ne, Inyasi ya ce komai Allah ne. To ya Allah akwai adalci a ce dan anti kafiri ne, shi kuma a ce Tijjani Inyasi musulmai? Idan Allah Qur'ani zai ba mu labari cewa waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah ce sun kafirta. To dan Allah wanda ya ce komai Allah ne shi ne musulmi? Ba na zagi ba ne dan uwa, ka je ka buɗe littafin ka karanta. Yanzu wanda ya ce Allah komai Allah ne shine musulmi, wanda ya ce kuma Allah ɗayan uku ne shine kafiri. Ma aje son zuciya, wannan addini muke yi. Kuma addinin Musulunci dole mun san cewa ba tafiya sai da aqida da tauhidi. Saboda haka duk lokacin da aka bayyana wannan kafirci na Inyasi Tijjani, to sai su ɗauke shi a matsayin mai wai ana cin mutuncin shehunai ko ana zagin shehunansu ko ba a neman zaman lafiya ko ba, wannan ba shi ba ne. Sai da haka yanzu sun tuhuma sun jefa ma'alin sunna da ƙiyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka tarwatsa kansu gabaki ɗaya. Ahlus sunna malaman da ɗaliban kowa ya rikice, wanda kowa yana so ya kare kanshi, yawa za a yi a san shi masoyin manzon Allah ne. Kaga wannan rashin hankali ne. Ai mu Ahlus sunna tun ran da kake addini ma ai kai masoyin manzon Allah ne. Ka duba fa aurenka, shiganka, komai na ka ci ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Baka fifita maganar wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato amma shi yanzu duk bai gane wannan fifita manzon Allah da san manzon Allah ba, wai sai yanzu sai da sun jefe shi duk ya bi ya rikice. Kowa yana so ya ɓoye ka da kansa, sai ka ji malami ya fara ai maso, sai ka nuna dan bid'a ibada kake, ba ruwanka da sai ka nuna mishi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma an samu babban akasi inda wani ƙaramin yaro ɗan shekara 20 a duniya ya garkuwa da ɗan jami'in ɗan sanda, sannan kuma daga ƙarshe ya kashe ɗan jami'in har lahira. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta yi nasarar cafke wani matashi ɗan shekara 20 da laifin yin garkuwa da wani yaro ɗan shekara 12 a duniya mai suna Christopher Bala tare da kashe yaron bayan ya yi garkuwa da shi. Lamarin da ya faru a garin Magama da ke ƙaramar hukumar Gumau a jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya.
Jaridar Daily Post ta rawaito cewa an yi garkuwa da yaron ne a ranar 21 ga watan Maris shekarar 2024, kuma yaron wanda aka yi garkuwa da shi ya kasance ɗa ne a gurin jami'in ɗan sanda mai suna ACP Bala Yarima. Shi dai wannan matashi mai shekara 20 da ya garkuwa da ɗan jami'in ɗan sanda mai shekara 12 a duniya, ya kira jami'in ɗan sandan mai suna ACP Bala Yarima, inda ya sanar da shi cewa ya yi garkuwa da ɗansa kuma ba zai saki ɗan nasa ba har sai an ba shi kuɗi ₦200,000. Lalle wannan mai garkuwa akwai ƙarfin hali, sannan kuma ya cika mai tsaurin ido. A taƙaice kuma dai a halin yanzu wannan matashi da ya garkuwa da ɗan jami'in ɗan sanda ya shiga hannu. Wannan kuma sai dai a ce sai yanda hali ya yi, domin kuwa wannan ba ƙaramar magana ba ce. A ce ka yi garkuwa da ɗan jami'in ɗan sanda sannan kuma a yi nasarar cafke ka. Tabbas za ka gane wa aya zaƙinta, sannan kuma za ka ɗanɗana kuɗarka. Dole sai an yi ƙuliƙulin kubura da kai.